Ce mun zo mun waye gari mu saki kanmu so ma so sakaka kawai mu zama as the dictate of wani mutum ɗaya da yake ganin shi ya fi ƙarfin kowa. Ka fi ƙarfin kowa. How do you imagine, how do you assume kai kaɗai a jiha a ce ka fi ƙarfin kowa, tunaninka ya fi da kowa, kwakwalwarka ta fi da kowa, wayewarka ta fi da kowa? Kwanan nan na Saudiya nake ji ana gaya mun wai ya fita gidan rediyo yana magana wai su suna nan sun shirya 2027 in ta zo zaɓe sai dai a yi mutuwar kasko. Mutuwar kasko. To sai dai shi ya mutu, shine kasko. Sai dai shi mutuwar ce sai ya mutu shi kaɗai, shi ne kasko. Amma mu 2027 tsaf za a yi ta. Har ka buɗe baki ka dinga addressing waɗansu mutane da ka san shugabannin al'umma ne, ka ce musu banzaye. Ni a gaya masa wallahi ni ba banza bane.
Zai ji wannan saƙon. Zai ji.
Ni ba banza bane a jam'iyyar APC, kuma ina cikin jerin shugabanninta tun daga matakin mazaɓa har matakin koli. A yau ɗin da ake magana ni memba ne na NEC na ƙasa. So wani mutum a Kano kawai ya ja baki a fito kiri-kiri da cewa shugabannin APC a jihar Kano mutanen banza. Mu ba mutanen banza ba shine, wallahi shine mutumin banza. Kuma mutum maganar mutuwan kaskon da yake faɗa, mutuwar ai ya san inda ake mutuwar kaskon, ya zo mu.
Leader.
Idan wannan ne ya zo ga hanyar garinmu na ana iya biyowa ba sai ka biyo ta ƙarfi ba. Ka biyo ta Kafin Agur za ka zo ka shigo ta cikin Madobi, ka zo ka wuce ka shiga ta Yako, ka je ta Zuwo ko to za ka je karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada ta nan. Wallahi tallahi mutum ya zo tun daga junction din Rahama Rawa tsakanin Tudun Wada da Bebeji, wallahi za mu danƙe shi mu sa mai sasari mu mai da shi garin su. Idan akwai wanda zai je barazanar mutuwar kasko, ya san inda zai je wannan barazana.
A rediyo ne kawai.